Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 27. Fashewa ta da kuka, dan da mama ta kawo ta duniya bata taɓa ganin ɓacin ran ya Junaidu ba irin haka. Gaba ɗaya ya burkice kamar ba shi ba, sannan idanuwansa sun yi jawur, sun cika tab da ƙwalla kamar zai fashe da kuka. Kukan da ya ga tana yi ne ya sanya shi yin shiru, sannan ya rintsa idanuwansa. Ya fi minti 3 a haka kafin ya buɗe idonsa. Ya kalle ta, ta yi ƙasa da fuskarta har lokacin tana kuka. A hankali ya cika mata ƙafafu, sannan ya juya ya fara tafiya, ya yi hanyar gado, kafin ya ce, "Get out." Har ta juya za ta fita, sai kuma ta juyo ta ce, "Ya Junaidu, don Allah ka fahimce." Da sauri ya juyo ya haɗe hannayensa guri guda alamun roƙo, sannan ya ce, "Huda, don girman Allah ki fita, please." Hawayenta ta share, sannan ta juya a hankali ta fice daga ɗakin. Babu yadda mama da Sakina ba su yi da ita ba akan ta faɗa musu abin da yake damunta, amma ta ƙi. Mama da ta gaji, ta miƙe ta nufi ƙofa tana faɗin, "Ai dama tun da aka ce ya kirawo ki na san za a rina. In ban da rashin hankali ma me ya kai ki shiga har ɗakin shi? Ai kaɗan kenan daga aikin ɗan da Sadiya da Usman suka haifa. Tun da dai ban isa in faɗa miki ki ji ba." Tana gama faɗin hakan ta sa kai ta fice tana cewa Sakina su yi sauri, kaka na jiran su. Sakina bata ci gaba da takura mata da tambaya ba, da ta ƙi cin abincin ma ƙyale ta tai, ta kwashe ta kai waje, don tana so ta ɗan huce tukuna sai ta sake tambayar ta. Haka nan suka shirya suka nufi gidan kaka. A hanya ma Sakina labarin yayan wata ƙawarsu wanda tun suna SS2 yake santa ta dinga bata. Nan take ce mata ai jiya tana yi wa ƙawar tasu magana a WhatsApp, ta tura yayan nata lambar ta. Dama duk lokacin da suka haɗu idan an je musu visiting sai ya tambaye ta bata da waya, ita kuma tsoron bashi ta Umma take. Sai gashi kawai yau ya kira ta. Murmushi kawai Huda tai. Duk lokacin da ta fito daga ɗakin ya Junaidu take ta tunani, kuma kaf lissafinta duk inda ta je ta dawo, to lissafin nata yana nuna mata, to lissafinta yana nuna mata bata kyauta ya Junaidu ba. Sai da suka jira kaka, dan suna zuwa suka tara ya fita sadaka shi da Mada a masallaci, kuma sai sun yi azahar tukuna za su dawo. A nan Sakina ta samu damar sake tambayar Huda. Nan Huda ta kwashe duk yadda suka yi da ya Junaidu ta faɗa mata, sannan ta ƙara da cewa ban yi wa ya Junaidu halacci ba. Duk tsawon zamana a gidan nan, shi kaɗai ne idan yana nan yake ƙoƙarin kare ni a koda yaushe, baya bari a cutar da ni. Ni yanzu ban san ya zan yi ba. Da mamaki Sakina take kalanta kafin ta ce, "Ban gane magana ki ba. Baki san ya zaki ba. Ko da kina buƙatar zaman lafiya a rayuwarki kuwa? Ya Junaidu faɗan Umma ne, yayan Jalila, ƙanin Jafar, sannan ɗan baba. Kin san me kike yi kuwa? San shi kike?" Sakina ta yi mata tambaya da tsantsar mamaki shimfiɗa akan fuskarta. Shiru Hudan tai, kafin can ta ce, "Ba wai maganar so ba ne. Ba za ki gane ba Sakina. Ko ta ya zan miki bayani ba za ki taɓa ganewa ba." A hasale Sakina ta ce, "Ya Rabbi ka sa kar in gane. Duk abin da zai sa in yadda in amince ki auri ya Junaidu, ki bar ya Arshad, to kuwa Rabbi kai ya fahimtar da ni." Shiru kawai Hudan ta yi mata, tana jin tana ta ƙoƙarin fahimtar da ita, ƙarshe ma sai ta rufe ido kamar mai bacci. Nan kuwa Sakina ta ƙule, ta rabu da ita ta koma gefe ta ɗauko wayarta ta hau chatin. Har suka miƙe suka yi sallah babu wacce ta ƙara kula ‘yar uwarta. Hudan ta koma ta lamshe ido, Sakina kuma ta ci gaba da chatin ɗinta. A hankali kakar shigo ya same su. Cikin ladabi suka gaida shi, bayan ya amsa cewa Sakina ta tashi ta fita. Miƙewa ta ce Hudan ta same ta a ɗakin Baba Talatu idan sun gama zancen. Sai kuma ta ce wa kakan, "Kuma koma menene dai ni ce uwar gida." Dariya kaka ya ce, "Ja'ira," yana mai kallon fitarta sannan ya juyo ga Huda. Babu ɓata lokaci ya sanar da ita, Arshad ne yake so ya zo ya gaida su, sannan a saka ranar da iyayen shi za su zo. A hankali ta ce, "Zan yi shawara da mama tukunna." Da mamaki kaka ya kalle ta, kafin ya ce, "Ita maman naki ai ta ce mun kun daidaita da yaron. Sannan Muhammadu ya yi duk wasu bincike a kan shi." "Eh," ta ce, sannan ta ƙara da cewa, "Amma dai ya ɗan jira, ina buƙatar lokaci." Shiru kaka na ‘yan mintuna sannan ya ce, "To shi kenan. Amma tun da dai ya ce zai zo ya gaishe mu, ba wani abu ba ne, za a bar shi ya zo ɗin. Magana turo iyayen nashi kuma sai a jira har sai kin gama ɗaukar lokacin naki ko?" To, ta ƙara cewa. Daga nan ya tambaye ta makaranta da kuma gidan ba wata matsala. Nan ma ta ce mishi komai alhamdulillah. A taya su da addu'a, result ɗinsu ta yi kyau. Yar hira kaɗan suka yi sannan ya sallame ta ta tashi ta tafi.
Don kafin ta ƙarasa ɗakin Baba Talatu take jiyo hayaniya. Da sallama ta shiga, nan ta tadda ashe Hajiya wacce suke hira da Sakina kamar wasu ƙawaye. Ita ma Baba Talatin tana taya su. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida Baba Talatu da yake ita ce a farkon ɗakin. Cikin kulawa da sakin fuska ta amsa ta. Nan ta ƙarasa wajen Shuwa, ita ma ta gaida ta, amma ko alamun mata ji ba ta yi ba. Maimaitawa ta yi, ta sake maimaitawa, amma Shuwa ta yi mata banza. Nan Babu Talatu ta ce, "Ta so ki zauna, kin ji ko? Zo ki bani labarin makaranta." Haka jikinta duk yayi sanyi, ta je ta zauna kusa da Baba Talatu. Tana zama bata wani jima ba, Sakina ta ce ta tashi su je ƙunshi kar a haye musu layi. Nan suka yi musu sallama suka fito. A hanya sai da Sakina ta bata haƙuri akan halin Shuwa, ta ce wata rana za ta daina. Murmushi kawai Hudan ta yi, ta ce ba komai. Haka suka ƙarasa wajen ƙunshi, aka tsantsara musu mai kyau, masha Allah. Sai yamma suka koma gida a gajiye. Hudan bata waiwaiwayarta da ta bari a gida tun safe ba sai dare. Shi ma dan za ta haska ta yi wanka ne, kasancewar garin da zafi sosai. Tana ɗauka kuwa ta ga miss call ɗin Arshad da messages kala-kala. Sai da ta yi wanka sannan ta kira shi. Bai ɗauka ba sai da ya katse tukunna ya kira ta. Tana ɗauka ya ce in sun gama waya ta tura mishi da namba Sakina, da ya ga ita ta waya ba ta da wani amfani. To kawai ta ce masa tana murmushi, sannan ta bashi haƙuri. Hirarsu suka sha sosai. Hudan kamar tana gaban shi sai rufe ido take. Sakina na gefe tana chatting tana taɓe baki. Ƙarshe ma baccinta ta yi ta ƙyale ta. Washe gari da yamma ya zo, da ya ga ƙunshin nata kamar ya cinye hannun. Ya ce mata ya yi kyau, ya fi so ba adadi. Doda ta ce masa Sakina ta ɗauka za ta tura mishi anjima, amma hakan bai hana shi ma sai da ya ɗauka a wayar shi ba. Suna tsaye mota ta yi fakin a ƙofar gidansu. Ita ma bata san Junaidu ba ne, don motar akwai tint. Sai da ya fito tukunna ta gan shi. Ai nan jikinta ya hau karkarwa. A tunaninta zai yi wani abin, amma ga mamakinta ko kallon inda suke bai ba, ya yi wucewarsa cikin gida kamar ma bai gansu ba. Ta jiyo ta ga shi ma Arshad ɗin Junaidin yake kallo. Har ma Junaidin ya shige, amma bai bar kallon ƙofar ba. Da alama kuma wani tunanin ya tafi. Sai da ta kira sunansa sannan ya juyo ya kalle ta. Dan ƙura mata idanu ya kafin ya ce mata, "How are you related to him?" Cikin nutsuwa ta faɗa mishi yadda suke a gidan da kuma yadda kakanninsa suke. A jiya zuciya ya sauke sannan ce, "Hudan, ina dai fatan ba wata matsala ko? Dan gaskiya na ɗan tsorata kaɗan tunda kin ga shi na gida ne." Ta yi shiru kamar tana tunanin wani abu, sai kuma da sauri ta ce, "Yauwa, ya Arshad, wai kai ne kace kar a sake barin shi shiga wajenmu idan ya je school?" Ya ɗan yi shiru, ya ƙura mata ido, sai kuma ya ce, "In jiwa?" Ta sauke ajiyar zuciya, wanda har sai da ya ji, kafin ta ce, "Dama tun jiya na faɗa mishi ƙarya ne. Mai gadin mu ya iya ƙarya. Na san ba za ka taɓa yin hakan ba. Wai fa har da cewa ka je kana ta faɗa, ni kuma na san baka ma iya faɗa ba. Shi yasa tun a nan na gane sharri ne ma mai gadin yake." Murmushi ya sannan ya ce, "Ni ina na iya faɗa. Jiya kun yi magana ne? Amin ke da shi Junaidin." "Eh," ta amsa shi. Ya kuma yin shiru kafin ya ce, "Kin je gidan kaka?" A hankali ta ce, "Eh." Bai yi magana ba, ita ma ba ta yi magana ba. Can ta ce, "Ba wai ina son ya Junaidu ba ne, amma gara komai ya ɗallafa tukunna." Nan ta zayyano mishi yadda suka yi da Junaidin jiya, sannan ta ƙara da cewa idan na haka ban kyauta masa ba. Ya yi mana halacci sosai. Tun ina ƙarama yake renona, har mahaifiyarsa yake saɓa fa duk saboda ni. In dai ka ji suna faɗa da ita to a kaina ne. Jiya na ga ɓacin ransa sosai, kuma ban yi zaton ni yake ta jira ba har ga Allah. Yana ta plans ashe, ni duk ban sani ba. Yanzu idan ya ji na banzatar da shi, despite abin da ya faru a tsakanina da shi jiya, amma kawai na share shi na je aka saka min rana or something like that yanzu, it will break him. Dan Allah ka bani ɗan lokaci tukunna abubuwa su ɗan yi settling. Insha Allah nan da ‘yan wasu kwanaki, idan ya sako daga fashin I will talk and explain everything to him. Daga nan sai a yi maganar mu. Amma yanzu idan wani abin ya faru, gani zai kamar I don't even care about him. Shi yasa ma jiya da na je gidan kaka, nan ta faɗa masa yadda suka yi da kakan. Sannan ta ce, "Please ya Arshad, don't get me wrong. Babu abin da ya canza daga promise ɗinmu. Ba wai ina son ya Junaidu ba ne. Kawai ina so ne in mishi halacci ko yaya ne. Saboda abin da ya min a rayuwa, idan na yi mishi haka lokaci guda ban kyauta ba." Dan da ta fara magana Arshad ya kafe ta da idanu ko kyafta ya kasa yi. Sai da ta kai aya sannan ya ce, "Tambaya guda ɗaya." Bai jira me za ta ce bai ce, "Misali. Kawai misali, Junaidu ya ce miki yana son ki tun kafin ki tafi makaranta tun farko. Za ki kula ni?" Sun kuya da kanta tai sannan ta ce, "Muna da issue sosai da family ɗin ya Junaid.
Ko da a ce na yadda ma mama ba za ta yadda ba. Ba wannan nake tambayar ki ba. Abin da nake son ji shine, a zuciyarki ki cire familin shi. Just assume misali, kamar ma babu familin nasa a duniya. Za ki iya auren shi? Kina son shi? Shiru tai, sannan ta ce, ya Arshad, ai kai zan aura yanzu. Mun gama wannan magana. Da ɗan faɗa-faɗa ce, har yanzu baki amsa min tambayata ba. Inda bana nan da ganin yadda take kallon shi ne yasa ya shiru, ya dafe kan shi, ya limshe idanunsa na 'yan wasu mintuna kafin ya buɗe ya ce, sorry. A hankali ta ce, ya Arshad, kai zan aura. Dan Allah ka fahimce ni. Ba wai ina son shi ba ne kawai. Da sauri ya katse ta yana murmushi ya ce, na fahimce ki diya. Dama kawai ina so in tabbatar ne da kina son sa? Shi ne kawai tambaya ta. Za ta yi magana ya saurin katse ta ta hanyar cewa bara in tafi ko? Ya yi magana yana murmushi. Bai jira jin me za ta ce ba, kawai ya buɗe mota ya shiga, ya ɗaga mata hannu sannan ya reverse. Tana kallon shi ya fice a layin. Jiki a sanye ta koma cikin gida. Ko hijabinta bata cire ba, mama wadda gama wayarta kenan da kaka ta rufe ta da faɗa kamar za ta cinye ta ɗanya. Sannan ta ce su tattara kayansu ita da Sakina gobe da sassafe su tafi gidan Ummu. Dan da ganin Junaidin da take yi shine yasa take ta ƙoƙarin canza ra'ayi. Da ranar da ta dawo cikin hankalinta sai ta dawo gidan ai magana aurensa ita da Arshad ɗin. In ma ba ta son Arshad ɗin ne to ta nemo wani, amma ba Junaidu ba. Ita dai da ƙarshe ma kuka ta sa. Ta rasa me yasa mutane suke mata gurguwar fahimta akan halaccin da take son ta yi wa Junaidu. Da kyar Sakina ta lallashe ta ta yi shiru, kamar za ta kira ya Arshad, amma kuma sai ta ce ba za ta ƙyale shi. Dan duk da bai nuna mata komai ba, gani take kamar ran shi ya ɓaci. Washe gari da safe, da kyar mama ta bari suka taya ta wanke-wanke da girkin safe, dan dacewa ma ta yi su tafi kawai. Ita Hudan har mamakin mama take. Ko ɗan motsi ta ji a hanyar ɗakin Junaidu, ko alamun za a fita, nan za ta ce mata ta tashi ta shiga ɗaki da sauri ko ta tura ta kicin. A haka dai har suka kammala aikin. Ita bata ma wani aikin sosai ba, dan ƙarshe kawai maman ce mata ma dai ta shiga ɗaki, daga nan bata sake kiranta ba. Suna gama karya lokacin mama tana ɗakin baba tana aiki, suka yi sauri suka yi wanka, dan Sakina cewa ta yi wallahi ba za ta fita fuska duk kwantsa ba. Suna cikin shafa mai mama ta shigo, ta ce su sauri su tafi, ta miƙo musu kuɗin mota. Sakina ce ta amsa suka ci gaba da shirya a gaggauce, dan mama tsayawa ta yi a bakin ƙofa, ta ce ba za ta tafi ba sai ta ga tafiyarsu. Sakina har hijabinta ta sa, Hudan kuma tana cikin ɗaura zani suka ji kamar jiniyar 'yan sanda. Kafin ƙifta ido suka jiyo ta a kusa, sai kuma da wani irin ƙarfi suka ji an buga ƙofar gidan. Nan suka tabbatar gidan aka zo. Haka ya sa Sakina da mama saurin fita, ita ma Hudan ta rarrumi hijabinta ta saka, ko riban da ɗan kwali bata tsaya nema ba. Tana fita jikinta ya hau kakkarwa sakamakon sojoji da 'yan sandan da ta gani sun fi 20, don tab sun cika gida. Kusan a tare Hudan da su Umma da Jalila suka fito, su ma duk jikinsu na karkarwa, ganin sojoji fuskar nan a murtuke ga uban bindigu. Wani a cikinsu ne ya ƙaraso gaban mama da kayan sojoji a jikinsa shi ma, amma nashi ba kala na ragowa ba ne. Yana zuwa ya nuna masa ID card ɗinsa kafin ya ce muna neman Junaidu Usman Bashir. Mun samu oda daga sama. He, ya yi magana yana nuna masa wata takarda. Ya ƙara da faɗin we have a search warrant and arrest warrant. Umma ce ta matso kusa da Huda, a hankali ta ce ke, me kenan? Kallanta Hudan tai, sannan ta juya tana kallon mutumin ta ce sir for what, please. Hannu mutumin ya miƙa baya, nan wani ya taho da gudu ya bashi wasu takardu, sannan ya sara mishi ya ƙame. Takardun ya hau bincikawa, sai da ya zo kan wata ta tsakiya tukunna ya zaro ta ya miƙa Huda. Da sauri ta sa hannu ta karɓa ta shiga karantawa. Sakina da ta matso suke karantawa tare, ita ta rafka uban salati sannan ta ce sir, this cannot be true. He. Bindigar da ɗayan ya saita mata a kai, ya sa ta yi shiru a lokaci guda, jikinta na mugun karkarwa. Umma kuwa fashewa ta da kuka tana cewa me ake neman shi har da bindiga? Ku faɗa mana don Allah. Ɗakunan gidan mutumin ya ragowar sojojin nuni akan ya ba su oda. Nan ko suka shiga suka hau bincike. Su Umma duk suna tsakar gida banda ƙarar fashewa abubuwa da faɗuwa babu abin da suke ji. Har kicin da ban ɗaki sai da suka duba, amma babu Junaidu babu labarinsa. Ba su ma samu komai ba. Mutumin ya kalli Sakina ya ce how are you related to him? Nan ta faɗa mishi sannan ya ce mata akwai siblings ɗinsa ko maman shi a nan? Duk da turanci. Dare ta juya ta nuna mishi Umma. Nan kuwa Umma ta sake ruɗewa ganin mutumin ya nufo ta tana faɗin don ubanki mene kike nuna ni? Da gurɓatacciyar Hausa shi ya ce mata ina wayanki? Tana ɗaki.
Sannan jiki na rawa ta ce wa Jalila ta shiga ta ɗauko. Ana kawo ya karɓa ya miƙa mata, sannan ciki kira yaronki. Ki ce duk abin da yake bari ya zo nan yanzu. Sannan kar ki bari ya zargi komai. If not, sai na fasa miki kai da bindigan nan. Jiki na rawa Umma ta kiran Junaidu bayan ya umarce ta da sa waya a hands free. Sai da ta kusan katsewa tukunna ya ɗauka. Daga muryar shi zaka fahimci bacci yake. Kana ina? Ta ce mishi. Shiru ya can ya ce, ban sani ba dai. Ina zuwa, zan kira ki. Har zai kashe ta ce, don Allah duk inda kake ka zo yanzu nan kaji. To kawai ya ce, sannan ya tsinke wayar. Minti 30 mutumin ya bayar, da haka yana cika ya ce Umma ta sake kiran shi. Amma miss call 5 ta yi mishi bai ɗauka ba. Tana shirin yin na shida suka ji ƙarar fakin ɗin mota. Bai daɗe ba ya shigo cikin gidan. Kayan jikin shi ne na jiya da yamma a jikinsa, amma kamar har da jini-jini, sannan duk ya yamushe kamar wanda ya kokawa. Gabansa ne ya faɗi, don dama tun a waje ya karo da wasu sojojin. A tunanin shi ba gidansa suka zo ba, amma yanzu kan ya tabbatar gidan nasa aka zo. Don haka ya ƙaraso da wuri. Yana zuwa ya ƙoƙarin yi wa su Umma magana. Sojojin suka rufar mishi suka hau ƙoƙarin datsa mishi ankwa. Ganin haka ya sa gaba ɗaya suka fashe da kuka har mama. Da kyar Sakina ta iya tambayar su ina za su kai shi. Ba ɓata lokaci mutum ya ce mata ƙiri-ƙiri maximum security prison. Babu irin kuka da birgimar da Umma ba ta yi ba, har waje, amma haka aka saka shi a mota aka tafi da shi. Do ta tara jama'a. Shi kan Junaidu ya ma kasa magana, dan gaba ɗaya kanshi a ɗaure yake. Da kyar su mama suka ja Umma suka maida ta gida, sannan mama ta kira baba da su kaka ta gaya musu halin da ake ciki. Kafin minti 20, kaka, Madu, Shuwa, Baba Talatu, Baba Laraba da Kasimu sun ƙaraso cikin gidan. Baba Laraba sai lallashin ‘yarta take, ita ma tana nata kuka. Baba ne ya shigo a ƙarshe, dama shi ake jira. Da haka yana zuwa suka ce ba ɓata lokaci, bara a bi sahunsu. Sai a lokacin tukunna Sakina ta yi magana, ta ce sun tafi da shi Legas fa. Wani uban ashar Kasimu ya buga, sannan ya ce wai wannan wani irin rashin mutunci ne? Haka kurin sun zo sun tafi da yaro? Ko ba ma za su bar shi a nan ba, sun kuma kai shi har Legas? Sai ka ce wanda aka ce ya yi kisan kai? Sun faɗa muku laifin da ya yi ne? Cikin kuka da ta share hawayenta sannan ta ce a jikin takardun cewa aka yi wai sun yi fashi su uku a gidan Chief Justice Ziya, kuma sun kashe shi, sun kashe 'ya'yan shi huɗu. Salati tsakar gidan ya ɗauka gaba ɗaya, baba kuwa da bas haka ya zauna a ƙasa. Da sauri Umma ta ce wallahi ƙarya ne, shara aka yi mishi. Junaidu tun yana yaro ko naka idan ya cije shi baya kashewa, ballantana kuma mutum, wallahi ƙarya ne. Kaka ne ce Sadiya ki yi shiru, kowa a nan ya san ƙarya ne. Abin da ya kamace mu yanzu shine addu'a, sai kuma mu nemo lauya mu fara ƙoƙarin fitar da shi ko? Nan suka hau shirye-shirye aka ware masu tafiya Legas ɗin, sannan suka kira ya Jamilu yayan baba shi ma, kuma suka nemo lauya, sannan aka yi shirin tafiya. Gidan Ummu za su fara zuwa su tambayi mijinta akan ya bata a tafi da ita, tunda lauya ce ita ma mai zaman kanta. Hakan ko aka yi, a ranar za su bi shi. Sai da suka raba saukar Ƙur'ani da addu'o'i a wajaje daban-daban, sannan suka ɗau azumi kaf ɗinsu, har Jalila, wadda rabanta da azumi har ta manta, wai tana da olsa. Umma ko da yaushe cewa take ya Allah ya ga zuciyarta, kuma shine ya ɗaura mata rashin lafiyar. Baba, Madu, Ummu, kaka, sai ɗayan lauyan da aka tafi da shi, su ne suka kama hanyar Legas. Sai washe garin ranar tukunna suka samu kansu bayan sun yi satilin a hotel ɗin da suka kama. Lokacin ya Jamilu shi ma ya ƙaraso, don haka ba tare da ɓata lokaci ba suka nufi inda aka kai shi. A nan ran kaka ya sake ɓaci da ya ga wajen da aka kai shi. Shi da ba a gama tabbatar da laifin shi ba, saboda Allah me yasa za a kawo shi prison? Haka nan ya ta faɗa, su Ummu suna ba shi haƙuri, da kira ya shiru suka nufi gate ɗin. Kalla binciken da ake masa duk wanda ya gani zai yi tunanin sun zo ganin wani hamshakin ɗan ta'adda ne. Kuma duk da haka cewa ake wai sai dai mutum uku su gan shi, ba zai su shiga su duka ba. Tarƙa shi. Wannan kuma daga ina ana zaune ƙalau. Anya. To, kan ne saurin zarge-zarge. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.